من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله ليخفف عنكم، يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات يا رب العالمين. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، ‘yan uwa musulmi mazauna wannan gari na Tambuwal da sauran baƙi da Allah ya ƙaddara mana halartar wannan karatu mai albarka na wannan yankin Sokoto ta Kudu, muna roƙon Allah shi ba mu jagora, Allah shi daɗe mana jagora. Sallamar musulunci gare mu baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Aka kwatsam saƙon shugaban majalisar malamai ya riske ni cewa ka tanadi Kalmomin da ba su wahalshe ka domin gabatar da karatu a garin Tambuwal. Na dai yi iya abin da nika ɗanyi gwargwado, kuma har Malam Aliyu Ladan Agaji, sakataren agaji na jiha, da yake faɗa mini ya bani bagire, ya ce tarbiyya. Tarbiyya ta gari ita ce babban jari, ya ku al'umma. Kuma gaba ɗaya annabawa da Allah ya aiko su, ya aiko su ne don su tarbiyyantar da al'ummar duniya ga abin da zai sa su rayu duniya rayuwa mai kyau, kuma a zo lahira a samu nagartaccen wurin zama, shine aljanna. Allah ka ni'imta mu da shiga cikin rahamarka. Kalmar tarbiyya kalma ce ta Larabci wadda a ɗauke da ma'anoni, har ma wasu mutane suna ba ta ma'ana a nasu ɓangare. Don ina ga waɗanda sun ka yi ɗariƙa, to sun sani akwai wani mataki da aka kaiwa na tarbiyya. Allah ka ƙara tabbatar da mu akan tafarkin sunna. To, tarbiyya dai a mahanga ta musulunci, ma'anarta shine gina ɗan adam, gina ɗan adam akan tafarki na daidai ta hanyar saita hankalinsa sannu-sannu a hankali har ya kasance kammalallen mutum mai amfanin kansa da al'ummar da yake cikinta. Wannan shine ma'anar tarbiyya a dunƙule, ko na karanta da Larabci ko na karanta da Hausa. In na karanta da Hausar yana wadatarwa, don ba lokaci aggaran ba wadatacce da har za a ce sai an kawo kaza, sai an kawo kaza. Amma dai tarbiyya a mahangar musulunci ita ce gina ɗan adam. In aka ce ɗan adam, ya ƙunshi babba da ƙarami, ya ɗauki ma'anar namiji da mace, ƙarami da babba, namiji da mace, duka 'yan adam ne. To, gina ɗan adam, a gina shi gini mai kyau kan hanya ta daidai, ko ba rana guda aka yi ba, sannu-sannu a hankali, har ya kasance kammalallen mutum mai amfanin kansa da kansa, kuma ya amfani al'ummar da yake rayuwa cikinsu. Wannan aiki, aiki ne tuƙuru, aiki ne ja ga ɗaukacin al'ummar kowane yanki. Rashin tarbiyya, akwai tarbiyya nagartacciya ɓangaren tauhidi, akwai nagartacciyar tarbiyya wajen ayyuka na ibada. Muna da hanyoyi, in ji wasu malamai da suka kasa su, don za ka ga wani ya kawo hanya biyar, wani ya ambaci shidda, wani ya, to ina da guzurin hanyoyi guda takwas da aka shata matsayin matakai na tarbiyya wadda za a gina ɗan adam bisa ga tafarki na daidai. Hanya ta farko ita ce a gina ɗan adam bina'ul i'tiqadi, a gina ɗan adam ko babba ko yaro, ko namiji ko mace. Ina cewa ko babba ko yaro, don in kun ka diba, ya ku abokan karatu, za ku ga ai Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama da ma sauran annabawa da manzannin Allah sun jagoranci tarbiyyantar da al'umma, manya daga cikinsu. Abin ya yi naso har ga ƙanana masu tahowa. Kamar in ba ku manta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi da manzanci yana da shekara 40. Yana da wari, yana da waɗanda ya girma, yana da waɗanda suka girme shi, kuma an samu duk irin waɗannan sun anshi musulunci. Kuma ta haka Allah ya hore mai ya gina tarbiyyarsu, ya gina, ya daidaita hankalinsu sannu-sannu yau da gobe akan aƙida ta daidai. Kuma ƙur'ani ya taho muna da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ba shi saƙo a suratul Luqman, wadda wannan surar tana ɗauke da gina hankalin ɗan adam a kan aƙida ta daidai. Faɗin Allah ta'ala, walaƙad atayna Luqmana al-hikmata.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه.
Na'am.
ومن كفر فإن الله غني حميد.
Wa iz qala Luqmanu.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya hakaito muna, ya ba mu labarin rayuwar Annabi Luqman alaihi salatu wassalamu da ya gudanar da tarbiyya ta aƙida karon farko ga ɗanai. Kada ka ta yi tambaya mi sunan ɗanai, bari sai an kai ga manyan malamai. Kana iya rubutowa kamar wanda yake ƙa'ida ta ƙungiya, ana rubuta tambayoyi, kuma ban ga laihin in an rubuta tambayoyi aka kai ga mai ba da amsa, in ya ce bai sani ba, kakka ce to ashe ba san komai ba. A'a, ba sanin sunan ɗan adda muhimmanci ba, a'a, mina na an ka koya mai. Annabi Luqman alaihi salatu wassalam ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, la tushrik billah, kada ka haɗa komai da Allah, kada ka yi tarayya da Allah. Wannan tarayyar da Allah, kada ka tara Allah da kowa cikin aikin da shi ɗaya ka iya yi. Tauhidin rububiyya kenan. Kada ka haɗa Allah da komai cikin ibada ta yi, aiki na ibada wanda za ka yi da Allah ya azama yi ne. Kar ka yadda ka auna ma rayuwarka yabon wani ko sukan wani, babu ruwanka, ka yi saboda Allah. Kuma kada ka tara Allah da wani ga sifofin da Allah ɗaya ne adda mallakinsu subhanahu wa ta'ala. Saboda mi? Inna shirka, lalle shirka da Allah, sa ma Allah abokin tarayya ga dukkanin ɓangarorin tauhidi, la zulmun azimun, zunubi ne ƙasaitacce, zunubi ne mai girman gaske wanda Allah baya gafarta ma duk wanda ya yi rashin arzikin mutuwa shi na yi ne. Kaga ya yi masa hani kuma ya faɗa mai haɗarin da a cikin rashin biyan wannan hanin da ya yi masa. Tauhidi shine abin farko da aka gina tarbiyyar al'umma a kai, manya da irin salon da ake koya musu, ƙanana ma da irin salon da ake koya musu. In ba mance ba, tauhidin nan na da falalar gaske, don Allah ta'ala ya ce, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Allazina amanu, waɗanda suka yi imani da gasken gaske, suka yadda da Allah ne kaɗai mahalicci, shi ka iya azurtawa, shi ka ba wanda ya ga damar ba abin da ya ga damar ba shi sa'ad da ya so da miƙidari, duk shi adda a abinai da lokaci, azza wa jalla. Suka yi imani da mala'ikun Allah cewa halittun Allah ne su da ba su da aiki illa biyayya ga Allah. Allah ya halitta su daga haske ba daga wuta ba, kamar wadda Allah ya halitta mu da ƙasa, to su ko da haske Allah ya halitta su. Allah kaɗai ne masanin haƙiƙanin yawansu subhanahu wa ta'ala. Suka yi imani da manzannin Allah, cewa manzannin Allah annabawa kakaf ɗinsu da waɗanda an manzanni ga manzanci ga annabta, waɗannan bayi ne ‘yan adam daga cikin zaɓaɓɓun bayan Allah da yake aiko ma al'ummomin kowane lokaci domin su idar da saƙo ne, domin su tarbiyyantar da al'umma zuwa ga abin da ya kaso don shi ba su aljanna ta. Allah ka ba mu da rahamarka. Su lurar da su, su tsawata musu biyar abin da bai so domin nisantar da su gabarin shiga wuta. Allah ka kare mu daga shiga wuta abada har abada ya Allah. To yadda da manzannin Allah imani ne, kuma yana cikin tauhidi da littafan Allah, imani da ƙaddara mai kyau da maras kyau. Duka wannan Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, waɗanda na yi imani ba su garwaye imaninsu da zalunci ba. Sai ga nan Luqmanu ya ce ma ɗansa inna shirka la zulmun azim, lalle shirka ita ce babban zalunci. To waɗanda na yi imani imanin gaske ba su garwaye imaninsu da shirka ba, ula'ika lahumul amn, waɗannan suna da aminci, wahum muhtadun, kuma su ne shiryayyu waɗanda ake shiryarwa ga zuwa gidaddajinsu na aljanna. Wa yadkhuluhumul jannata arrafaha lahum, Allah zai shigar da su aljanna wadda ya riga ya gama sanar da kowa ita, kowa ya san gida ne babu tambaya, kowa ya san inda zai na. Allah ka shigar da mu da rahamarka. To kun ga wannan shiryarsuwa ce, tarbiyya ce a karantar da bayan Allah kaɗaita Allah da yi masa ibada wanda yake so. Muna tuna wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tafiya tare da ɗan Abbas na baya garai. Ɗan Abbas ya ce, na kasance baya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin hadisin arba'una ya ce, ya gulam inni wa'allimuka kalimatin, ya kai wannan yaro. Ɗan Abbas yana cikin yare na sahabbai. Ɗan Abbas da shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ɗan wa da ɗan ƙane suke, domin ɗan Abbas sunansa Abdullahi, baba ne Abbas ɗan Abdulmuttalibi, shi kuma Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Muhammad ɗan Abdullahi, Abdullahi ɗan Abdulmuttalibi. Kun ga wato suna ɗan wa ɗan ƙane, kuma shi ya ɗauko riƙon Ali ibn Abi Talibin kamar wada ɗan Abbas kuma ya zanni gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kasancewar yana da uwa, ya uwa ƙarƙashin auren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ana ce mata Maimuna. Don haka Annabi yana da ɗabi'ar yana tahiya tare da yara. Ran nan sai ce ma ɗan Abbas, Ina sanar da kai wasu kalmomi, ma'ana zan faɗa maka wasu bayanai ka kiyaye su. Na farko, ihfazillaha, ka kiyaye dokokin Allah, yahfazka, shi ko zai kiyaye ka, zai tsare ka. Duk wanda ka biɗar Allah shi ba shi kariya ga al'amurra ne, Allah ya sa mai ci gaba ga rayuwa ta, Allah ya zan mai fako ne cikin ɗiya ne da jikoki da kama kunne, to falyahfazillah, ya tsare dokokin Allah. Muna da shi a cikin Alƙur'ani. Karanta min, wa ammal jidaru.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزا لهما رحمة من ربك، ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك، وما فعلته عن أمري، ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Na'am. Nassi daga Ƙur'ani cewa duk sadda mutum ya zama na kirki mai tarbiyya, to Allah zai ba shi fako a rayuwa ta ta gidan duniya, kuma cikin fako da tsaron da Allah zai ba shi, sai ya tsare mai mata ne ko mata ta, ‘ya'ya ne, jikoki ne, tattaɓa kunne ne, darajar mutum ya riƙe dokokin Allah. A Suratul Kahfi, labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalamu da Hadir, sun sauka wani garin da suka nemi a saukar da su a ba su baƙunci. Aka yi baƙuncin su ba a yi ba, amma kuma sai gashi gari ya waye, Hadiru suka cimma wata gina ta bankara zuwa faɗuwa. Hadir ya tsaya, aka kwaɓa laka, aka yi gyare-gyare, aka tadda ginan nan domin kar ta faɗi. Jim kaɗan sai Annabi Musa ya tambaya ta wayo da wayo, irin wannan aiki, irin wanda mutanen nan suka yi gwada mana rashin nasiha, ai kamata ya a ce da kuɗi hannu an kai shi. Annabi Hadir ya ce, wannan ita ce marabata ni da kai, kuma zan faɗa ma labaran abubuwan da ka ga na aikata kana min tambaya, bayan na ce ma banda tambaya ta. Shi ita gina wadda ka ga mun tayar, mun inganta ta, fakana ligulamaini yatimaini, wannan ginar mallakar wasu yara ce ƙanana biyu marayu na wannan garin. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, suna da taskar arziki ƙarƙashin ginan nan. Mahallin shahid, wa kana abuhuma salihan, babansu mutumin kirki ne mai tarbiyya da ba da tarbiyya. Fa arada rabbuka, sai Ubangijinka ya nufa, ya so da sai sun kai girmansu, su ga wannan taskar ta arzikin da babansu ya ban musu turbuɗe, su ɗiba su yi amfani da abin su hankali kwance. Mutanen garin nan, ginan nan haɗuwa za ta yi ba don hikimar Allah da ya koro tafiyar su Annabi Musa sun ka gyara ta ba. Mutanen garin nan ashirare ne, in sun ka ga wannan ajiyar da ubansu ya yi musu, to suna wawashi dukiyar nan, yaran su ƙara maraici. To lokacin da uban ya ga tahiya ta yi nisa, sai ya yi tono, ya turbuɗe arziki nai, ya yi gina bisa, ya daddale, ya yi addu'a ce, ya Allah, ka fake ma ‘ya'yana wannan arzikin nasu har su girma. Kuma da wannan sai Allah ya fake. Daga cikin fakon da Allah ya ba ɗiyan wannan bawan Allah akwai koro Annabi Hadiru Da Annabi Musa alaihi salatu wassalamu suka yi wannan aiki na sadaukarwa. To, ihfazillaha tajidhu tujahaka, ka fake dokokin Allah, zaka samu Allah gaba gare ka. Inda ya ƙara masa, idza sa'alta fas'alillaha, in za ka roƙo, ka roƙi Allah. Kaga yana cikin fage na tauhidi addu'a. Ba a tadda hannuwa a roƙi kowa in ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya roƙi wani ba Allah ba, to ya roƙi wanda ba ya da shi, kuma wanda bai da abu, to ba shi waye ba sai kuma bugu da ƙari ya waɗi. Duk wanda ya tashi roƙo ya roƙi wani ba Allah ba ga abin da Allah ɗaya ka iya shi, to ya yi shirka. Don haka ya shiryar da shi ga idza sa'alta fas'alillah, ga buƙatunka na rayuwa, duniya ko lahira, in za ka roƙo, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi taimako, nemi taimakon Allah. Wata ruwa, wa idza sta'anta fasta'iz billah, in za ka nemi tsari, nemi tsari ga Allah. Wa'alam, kuma ka san da cewa annal ummata, duk mutanen duniya na farko da na ƙarshe, maza da mata, lawujtama'at, da za su haɗu wuri guda bisa ga ra'ayin an yanfa'uka, su amfana ka da wani abu, lan yanfa'uka, ba su iya amfanar ka da komai, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, sai da abin da Allah ya rubuta ma shi tun Lauhul Mahfuz. Kuma da za su taru na farko da na ƙarshe su ƙika, suna nuhin sharrantar da kai, ba su iya cuta ma da komai sai da abin da Allah subhanahu wataala ya rubuta shi akan kai ya faru, sai ya faru. Kuma ya ku jama'a, kaddara akwai mai kyau, akwai maras kyau. Ita wannan kaddara maras kyau, to yawan addu'a na sassauta girmanta, yawaita addu'a yana mamawarin ajaye ta. Muna fata musifin da waɗannan yankuna namu suke ciki, Ubangiji Allah ka sassauta mana. Ubangiji Allah ka mana ƙarshen su. Allah ka yi mana maganin bala'u'a, Allah ka mana maganin fatara da talauci, ya Ubangiji. Wannan a gurguje, aƙida, gina ɗan adam akan aƙida, don mutum na iya zama shina da ƙoƙarin ibada bai da aƙida. Duk wanda bai da aƙida islamiyya, ko yawan ibada ta yi, to an samu ɓanna, an samu tasgaro. Allah ya kare mu. Bayan an gina ɗan adam akan ɗabi'a ta aƙida, to kuma a gina shi akan ibada. Babban ibada ita ce sallah, ya ku jama'a. Ina ga to akramakallahu, dama dai na san haka za shi shirin faruwa, harkar sharan fage ce ko. Ubangiji Allah, abin da an karanta Allah shi ba mu lada, kurakurai da sun gudana Allah ka yafe mana. Muna godiya ga Allah da ya zaɓi mu cikin bayan da ke halarta irin waɗannan gayyace-gayyace na a ce Allah ya ce a saurara, manzon Allah ya ce a karanta a saurara. Allah ka amsan mana, Allah ka mai da kowanmu cikin iyalin shi lafiya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Nasir Muhammad Yabo kenan, akramakallah, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Ya ‘yan uwa, kamar yadda muke gani.